A nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Na har yanzu muna kan almu'ahilat, wato ka ce wasu gaɓoɓi waɗanda suka cancantar da sahabbai suka kai inda suka kai. Kamar dai yadda aka sani, in kajuwa ne to ba haka nan ba, sun kai inda suka kai a bisa wasu dalilai. To za mu tashi gaba ta 10, ittihamuhum anfusuhum da'iman bitaqsiri. Sahabbai ka jama'a ala mustawal jama'a wa ala mustawal afrad suna zargin kansu da mai da gazawa. Ina so mu gane karatun nan. Sahabbai a dunkulansu suna ganin aikin da ya kamata su yi ba su yi shi ba. An gane magana? A dunkulansu. Sannan kowane ɗaya ya ware to yana ganin matsalar daga wurinsa ne. An fahimci abin? Yana gani ne na kasa ba da abin da ya kamata in bayar, don haka ya sa ma ba a kai inda aka kai ba. To waɗannan su ne al'umma masu rai. Amma a duk lokacin da za a taɓo ku a matsayinku na ƙungiya cewa ga inda gazawarku take, sai ku kumbura, ku tumbatsa, kuna so ku yi fitina ko ku kama faɗa da wanda ya faɗa, ba za ku ko ina ba. Ana ganewa? Ko a matsayinka na fardu, kai karan kanka, a samu wani ya daure ya gaya ma gazawarka, sai a waye gari ba ka da niyyar gyarawa, ƙila ma ka mai da shi abokin faɗa, babu inda za ka. Duk yadda za mu kalli hukuma da matsalolinsu, to tabbas sai mun kalli namu matsalolin. Dama ba mu ce ba su ba, amma akwai abin da hukuma ita ke da ƙarfi na tazartar ko ta ainihin aiwatar da shi, ba ta yi ba, za a ga laifinta. Amma mu in ka dawo ala mustawal afrad, ina ne za ka taɓa ka ji daɗi? Masu sana'a hannu, yana da wahala mai sana'ar hannu ya sayo maka abu yadda ake sayarwa. A kowane abu sai ya ƙara ma kuɗi. Kuma yana sallah. Ka rasa wannan sallah ai ba ta da amfani. Sallah ba da ta yi mai amfani da ta hana shi munkar, domin inna salata tanha anil fashai wal munkar. Jama'a muna fahimta? Ka ɗauki masu sana'ar hannu, bakanike, tela, mai gyaran wannan, mai gyaran wannan, mai gyaran wannan, mai gyaran wannan, duk wanda Allah ya jefa ka hannunsa sai dai Allah ya ƙwace ka. Ko ba haka muke ba? Ka je hannun mai gyaran AC, ka je hannun mai gyaran firij, ka je hannun mai gyaran kaza, mai gyaran kaza, mai gyaran kaza. Ai kwanan baya ina ga za ku ga na sako wani, saboda irin wannan tashji'u ne wanda aka nuna shi a Facebook cewa an kawo mai gyaran firij, akalla ana ga zai ci dubban kuɗi. Da ya duba ya duba sai ga abin da ya lalace bai fi 200 ba ko 500 ne, sai ya gaya wa mai abin gaskiya. Shikenan daga wannan abin aka wuce wurin, ya ɗauka kayansa ya mai gida. Inda yana so cuce shi ba, sai ya ce mushi kawai je ka dawo, shi ka ji abin da aka siya 35,000 ko 75,000. Ba haka muke ba? To al'ummar da suke cuwa-cuwa su ne annabi zai alfahari da su gobe alƙiyama. Ka cire sunanka, ni ma in cire nawa. Jama'a muna ganewa? Dole mu shirya karɓar gyara. Ma'aikatan gwamnati da kowane ɓangare ma, in takaita in hutar da kaina, sai mun shirya karɓar gyara, mun yadda cewa za mu yi mai, za mu yi daidai. Za har kirari mutum yake wai tsintuwa ba sata ba. Sata ce mana, sata ma fi wadahin nahar. Kuna ganewa? Mutum ya tsinci kayan ɗan uwansa ƙiri-ƙiri, amma waya ta faɗi mutum ya ɗauka ya cire layin. Baya kunyar Allah, baya kunyar makoma. Kuɗin wane ya faɗi ya ɗauka ya soke, yana kirari tsuntuwa ba sata ba. Wannan muguwar magana ce. Tsuntuwa sata ce mana, in dai ba kai cigiya ba.
Mai littafin Askari, Allah ji kansa, me ya ce? Eh, man iltaqata ma tashuhu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan. Ko maimaita: man iltaqata ma tashuhu bihi al-anfusu adatan lazimahu ta'rifuhu sanatan bihasabi imkanihi min ghairi mulazamatin. Wurin tsaya nan karatun ya tsawo. Ato wanda ya tsinci abin da zuciya ke rowa, dole sai ya yi cigiya na shekara ɗaya, dole. In dai kai naka ne, in ya faɗi za ka duka ka ɗauka. To yadda kake son abin, to haka ma mai irin wannan yana son kayansa. An gane karatu? Wallahi malam, in ka ga al'umman nan, kai ka ce ba musulunci take yi ba. Wani ma da sunan sunna yake cuta. Eh, to kaji. To su sahabbai ittihamuhum anfusuhum da'iman bitakasiri, gazawa, mun gaza. Sahabbai suna cewa sun gaza ala mustawal jama'a da mustawal afrad. Allah ta'ala ya ce wa ma ubarri'u nafsi. Wannan magana wa yake faɗin ta? Annabi Yusuf. Allah ke naƙalto mana maganan abin da ya faɗa cewa ma ubarri'u nafsi, ba na wanke kaina, ba na tsarkake kaina, saboda me? Innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Ita zuciya takan yi umarni da mummuna, illa man rahima mai rabbi, sai wanda Ubangiji na ya ji kansa. Illa man rahima rabbi, sai wanda Ubangiji na ya ji kansa. Inna rabbi ghafurur rahim. Eh, babu wanda zuciyarsa ba ta umarninsa da sharri, babu shi. Ana ganewa? Kowa ne. Innan nafsa la'amaratun bisu'i. Haka zuciya take. Matakan zuciya guda uku. To kaga wannan abin nan shine menene? Rai ammaratun bisu'i, sai kuma nafsun lawama, sai daga ƙarshe a samu me? Nafsun mutma'inna. Ana ganewa? Rayukan da ake sa ran su tsira, nafsun lawama da nafsun mutma'inna. Amma al'amaratu bisu'i to yana da wahala bata halakar da mai ita ba. Hadha Abubakar ne Siddiq. Yanzu ga Abubakar nan, yadkhulu alaihi Umar yauman. Wata rana Umar ya shiga gidan Abubakar, wa huwa yajzibu lisanahu, yana jan harshensa. Ana ganewa? Abubakar yana jan harshensa, yana wa kansa fada. Abubakar mai gida aljanna, ko ba gane magana ba? Eh, amma yana wa kansa fada. Amma mu yanzu wanda ko a unguwarsu bai da gida, ko ba haka ba? Mutum ko a unguwarsu bai da gida, bare aljanna. Amma yana ganin saura 'yan wuta, shi shine dan aljanna. Saura ba su da imani, shi yake da imani. Maimakon ma ya jawo wa addinin ci gaba, ci ba yake jawo masa. Abubakar ya kama harshensa yana ja, fa ya lahu, yana cewa ma ghafara Allahu lak. Eh, yana cewa kai co wannan harshe, Allah ya yafe maka. Harshe, harshe kai ka tobara. Faradda alaihi ko Abubakarin. To wannan ya kamata faradda alaihi Umar, ko kuma shi Umar ya tambaye shi kenan, ya ce inna hadha auradani sharal mawarid. Saƙon shine harshen nan ya kai ni ga makoma mummuna, ya tsoma ni a mugun hali. Ko a nan duniya harshen mutum na iya kai shi ga halaka, kuma yana iya kai shi ga mummunan makoma. E, wancan mai irin nawa zai zama shafi na 56 kenan, inda irin wannan na ga kamar iri ɗaya ne can ƙasa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wato sai dai a ce Abubakar ya je wajen Umar, to wannan kaga ba alaihi ba ne, da kala ala Umar ne. In dai haka, to haka zai zama a ce Abubakar ya dukulu ala Umar yawman wa huwa yajzibu lisanahu fa yaqulu lahu ma ghafara Allahu laka, faradda alaihi Abubakar qailan inna hadha awradani sharral mawarid. Wallahu a'lam. Na'am.
Eh, a'a, ai magana inda take yadkhulu alaihi Umar aka ce. To, Abubakar, Umar ya shigo wurinsa. To, wa huwa yajzibu lisanahu, waye yake jan harshen sa kenan? Shi wannan wa huwa ga wa yake komawa? Ga wa yake komawa? Eh, Umar ne ke jan harshen sa kenan. To, Umar ne ya shigo gidan Abubakar kuma yake jan harshen sa. A'a, ina so na fahimci magana da ke. Idan ban gane magana ba. Eh, shi Umar ne ya zo gidan Abubakar. Kaga shi da ya shigo mai shi ne ya tadda shi a wani yanayi. Wannan shi ne yadda na fahimci ibarar, yadda na fahimci jumla ɗin. An fahimci wannan ko? Don haka shi ke maganarsa, shi ke ba kanshi amsa, shi ne mafi sauƙi. Don haka ya mai da magana cewa wannan harshe ya kai ni ga mummunan matsayi. Ko a nan ka kalla ka gani. Wallahi malam, wani ya tsaya yana cin mutuncin addini, sai abin ya baka mamaki. Ya saki bakinsa, wani ya yi wa malamai tatas, wani ya saki harshensa ya yi wa addini ba daɗi. Haka dai ake zaune. Allah ya sauwaƙe. Wanda kaga Allah ta'ala cewa yake wallazina yu'tawna ma ataw ko wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ko shin haka ne ayar? Yau an kun ga ba haka ba ne sai ku tarbo mu yanzu masara ta riga ta karɓe. Eh, wa'anda suke ainihin ambaton Ubangiji, wato in suna karanta ayoyin Alƙur'ani zukatansu suna raurawa, suna jin tsoron Allah. Alƙur'anin yana tasiri, Alƙur'anin yana taɓa su. Idan ka bar Alƙur'ani a gasar karatu kaɗai da waya ma amfani. Ana ganewa? Ya kamata Alƙur'ani ya zama yana taɓa ka, saƙonsa na taɓa ka. Shine wa qulubuhum wajilatun, zukatansu na girgiza, sun san cewa annahum ila rabbihim raji'un. Duk yadda za a yi wata rana sai sun koma zuwa ga ubangijinsu. Wa hadha Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu lamma tu'ina, lokacin da aka soke shi. Ana ganewa? Asan Umar kashe shi akai. Maƙiya Allah suka ga ya ɗau addini zai kai tudun na tsira, suka soke shi da wuƙa. To lokacin nan kana waladuhu Abdullahi ya da'u rasahu fi hijrihi. Abdullahi shine yake sanya kansa a ainihin jikin gini ko ya jingina shi akan a cikin ɗakinsa, ya ainihin aje shi. Fa'iza a faƙa, in ya farfaɗo bayan ya sume, ƙala libni, sai ce wa ɗansa da'ahu, aje kaina a ƙasa, la ummalak. Wannan yabo ne, amma asalin kalmar daga ainihin, wato ban iya faɗinta da Hausa saboda mu a wajenmu za a ce zagi. Wanda yanzu ka ce mutum dan uwarka, ai kaga zai ce ka zagi, ko haka ba? To haka suke Laraba, suna irin wa'annan kalamai wanda in ka ce dole sai ka dawo da su, to haka za su ba da ma'ana a baibai. So abin da yake ciki, yake cewa kyala kaina a ƙasa, yake cewa wailu wailu umma Umar, haka ne ko? Wato kai can uwa Umar, in lam yaghfir li rabbi, idan Ubangiji na bai yafe mana, na shiga uku. Shine magana, idan Allah bai yafe wa Umar ba ya shiga uku. Mutumin da aka soke shi saboda addini, kuma kalli yadda Umar ya addini, kuma Umar ne fa da aka ga gidansa aljanna wanda ya burge Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine fa. Amma so cewa yake in Allah bai yafe mun ba na shiga uku. Kansa a ajiye a ƙasa, ba sai an ɗora a kan filo ba, ba sai an rungume shi ba, a zubar da shi nan ƙasa, ba kowa ba ne shi. Malam, ka kalle mu ka gani, ka kalle mu ka gani. To mu je wannan, wato na yi shi ne gurguje. Wa hadha Imran ibn Husayn, haka ne, yadkhulu alaihi ba'du ashabi, shi ma dai wasu daga cikin abokai na zama suka shigo inda yake. Ina so in tattara maganganun ne guda uku. Wa qad ibtuliya fi jasadihi, an jarabce shi a jikinsa, ba lafiya, baya jin daɗi. Fa yaqulu lahu nafarun minhum, wasu daga ciki suka ce inna lanab'asu laka Lima nara fika, muna jin tausayinka, muna tausaya maka abinda muka gani tare da kai. Kala yake cewa ko wato fala tabta'as, haka ne, fala tabta'as bi ma tara, bi ma'ana karka damu ko karka tausaya dan abin da ka gani a jikina, ba sai ka ji tausayi na ba. Kada ka damu, ba sai ka damu ba, ba wani abun a damu bane. Fa inda ma tara bi dhanbin, abin da ka gani ɗin nan laifi na yi. An gane magana? Ni ne na kamfato shi. Da a ce yanzu duk abin da muka yi Allah zai mana wani abu, malam, jikinmu ba zai gano ba. An gane magana? A ce duk abin da ka yi na sabo, ko da tuntuɓe sai ka yi a maimakon shi, malam, wani sai an waye gari bai da kumba a kafa. Ina gaya maka wannan. Ciwo yake yi, aka zo duba shi, ce kai wane sannu, ana tausaya maka. Ya ce a'a, karka tausaya min, karka tausaya, wannan kaɗan ne cikin abin da ne wa Allah, kaɗan, bai ka ci tausayi na ba. Wa ma ya afullahu anhu akthar, haka ne ko? Abinda Allah yake yafewa shine mafi yawa. Ka duba waccan magana ta Abubakar, yana jan harshensa, yana wa kansa faɗa. Ka duba maganar Umar, a aje ne a ƙasa, na yi wa Allah laifi, idan Allah bai gafarta min ba na shiga uku. Kaga dai wannan mun so mu yi hannun riga da su. Eh, a dai yadda muke mun so mu yi hannun riga, gaskiya ba haka muke ba. Yanzu ya za a yi? Wa ke kan daidai? Eh, to yanzu ya za a yi? Wato duk lokacin da kuke gani wani fa cewa yake sunna sunna, ahlus sunna, irin kamar shi ne shiryayye, saura batattu ne. Eh, kuma sunna duk a kirari take karewa. Sunna kirari, sai ka je neman aure gidan shi sai ka gane ka an yi ko sunna a nan, wani abu ya haɗa ka da shi, ba wata sunna. Waɗannan bayin Allah kowa gani yake shi ba nagari ba ne. Abubakar yana ganin shi ba nagari ba ne, yana jan harshensa, yana wa kansa faɗa, in dai ba gafara Allah ba Abubakar ya shiga uku. Abubakar ɗan aljanna fa, Umar ɗan aljanna, mai gida a aljanna, irin gidan ma na musamman, kai ka ce mala'un aljanna kenan, manyan aljanna, gidansa abin kallo ne aljanna. Amma duba abin da ke faɗi, ce zuba ne a ƙasa, aje ni ƙasa. Eh, to kaji kaga ba mu bane. To shi kuma wannan sahabi ciwo yake yi, abinda ka gani laifina ne. Kuma da za mu yi haka da imani ya ƙaru. Idan kana zazzaɓi yana zafin nan kana jijjiga, sai ka tuno irin ka tobarar da kai, ko da ma a satin nan ne kawai, sai ka ga cewa wannan zazzaɓin to ya cancanta in yi wanda ya fi shi. To amma saboda tausayin Allah ya ƙyale ni tun sati guda bai mun komi ba sai yau. Allah na gode. Da ci gaba da zazzaɓi ana kyarma kuma ana gode wa Allah. To kaga akwai alamun bawa ya koma gawa ga Allah. Wannan abin da muke karantawa haka fa ake so mu zama. Idan ba haka muka zama ba, muna ganin laifin kanmu, jama'a, ba mu kama hanya ba. Amma in muna ganin mu masallacinmu mu ne na Allah, wancan masallacin batattu kenan, hai, akwai matsala. Mu riƙa gani mu ne batattun, mu ne masu kuskuren, mu ne ba mu iya ba, mu ne masu raunin imani, kai mu ne ba mu yi abin da ya kamata ba. Yanzu a taron nan namu, kar mu ɗau karatun mu kai shi wata unguwa ko wani masallaci ko taron nan namu, akwai wanda zai iya ɗaga hannu ya ce ya ba da amanar da ke kansa, abinda musuluncin nan ke buƙata a wurin ka kayi? Ana ganewa jama'a? Akwai wanda zai iya bugan ƙirji ce ni duk abin da ya kamata nauyin musulunci a kaina na sauƙi? Za a samu mutum ɗaya? A ba za mu ce babu ba, sai dai kila wanda ke yana jin kunya daga hannu, shi ya sauke duk amanar musulunci a kansa. Eh, Masallacin karan kansa a cikin yunwa yake. Ku yi haƙuri ba yawa, amma gaskiya kenan. Masallacin karan kansa, don masallacin nan inda za a daina bara na wata guda, ina ganin bai iya ɗaukar nauyin kansa ya kai wata. Wallahu alam, ban sani ba ko ciyaman ya tara kuɗi, amma ban tunanin masallacin zai taki a kai wata guda bai ansa hannun kowa ba na bara da fi sabilillah. Eh, to kaga masallacin karan kansa yana cikin wani hali. Suwa suka bar masallacin haka? Eh, to kaga mun sauke wannan amana ko? To mu je ta gaba, tunda wannan mun fita daga wannan, mu je ta gaba. Marayun da ke yankin nan, ko ma akalla 'yan masallacin nan, tunda yanzu duk masu zuwa karatun na ai mun san juna ko? Ko ba haka ba? To wanda yake zuwa nan Allah ya karɓi rayuwarsa ya ba 'ya'ya, yanzu mai makoma 'ya'yan? Mun yi ƙoƙari mu ɗan tara kuɗi asusun marayu mu kai yaran asibiti, menene, mu kai su firamare dai, kai mun fi kaiwa firamare da sallah mu sai musu 'yan tsummo kara. A shekarar ya ake su ci abinci yau gobe jibi, ci uku a rana, kuma ya cin abincin irin abincinsu da irin na 'ya'yanmu. Ana ganewa? Kai ko da mun ba su abinci, mun ba su ruwa, mun ba su lafiya, mun ba su duk abin da ya kamata na wajibi, har yanzu akwai nauyi a kanmu. Wannan mutum da aka rasa mahaifinsu, akwai buƙatar mu jawo su a jiki muna lallashin su. Ana ganewa ai? Har su manta cewa ma mahaifinsu ya rasu, domin ga makofin shi nan sai sun zaɓa. Ina jin duk mun yi wannan, to mu wuce wannan, mu je na gaba. A ci gaba da kawo misali ko a tsaya? Eh, kamar muna tona wa kanmu asiri ne. Ana ganewa? Ina jin bai kai da wuya ya kai sati kwana 3 ko 4, ban san wanda ya bashi lamba ba, can daga jihar Abia, ƙasar Inyamurai, abin nan limamin jihar yake kira na cewa ga wani aiki ya taso. Yarinya ce kuka ce mata ce ta musulunta, tunda ta kai mata can kusa 24 zuwa da 5, ai ta kai mata ko? Ta musulunta, kuma iyayenta sun san ta musulunta kuma sun aminta. Abinda suke so, ita ma abinda take so, a dawo da ita arewa ta yi karatun musulunci, ta yadda in ta koma gida za ta koyar da wasu, ta yi karatun addini da na zamani, kuma ta koyi sana'a. Kaga wannan alamun musulunta ta na gaskiya ne. To yanzu so ake in ɗauke ta. Ka san Bahaushe yana da wani karatu, ya ce yaro ba ya ɗaukar yaro, sai dai rungume ni mu yi ƙasa kenan ko? To yanzu irin wannan masallacin yana da inda zai ɗauko yarinyar nan ya aje ta? Eh? To fa aya ce cikin Alƙur'ani ake gaya wa manzon Allah. Idan mace ta yi hijira daga Makka ta dawo Madina, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. In dai kun jijjiga kun tabbatar an yi imanin, kar ku ɗauke su ku maida su wajen arna. Ana ganewa? Bari tsaya nan. To kenan mu aje su a wurinmu, shine ma'anar magana Allah ko? Mu aje su a wurinmu, abincin su fa yana wuyanmu, abin shan su fa yana wuyanmu, sabulun wanka, wanki, komi yana ina? Yana wuyan mu. Fa mun kasa kai musu addinin a can inda suke, mun kasa zuwa mu musuluntar da su. Yanzu sun musulunta ne suke neman inda za su raɓe a jikinmu su yi karatun addini. Babu. Eh, sai dai idan ina hango wasu fuskoki, kila ko a kai gidan ciyaman, tunda shine babba. Eh, ka san Bahaushe ce babba juji ko? Yawa. Shi an gaya mai cewa duk irin wannan aikin ina yi. Ya ce to gaskiya wanda ya gaya ma ya ƙoƙari, illa dai ba daidai faɗi ba. Sai ni nan ma ina nan Abuja ne ina cirani, ko ba haka ba? Dan cirani ne ni a Abuja. To dan cirani shi zai ɗauki wani mutum can gida fa, ina za ka aji? Don amana ce babba. Na farko dai baliga ce, sai an sanya mai idanu, sai an kula. Kai malam, tsari ne dai ba mu da shi, zaune muke kara zube. Yanzu inda irin su 10 suka musulunta, ya za mu yi da su? In sun kai 20, ya za mu yi da su?
Malam, kamar in aje karatun da yau nake ji, saboda kamar rasa wai me muka yi ne. Idan sahabbai sun yi abin da suka yi amma suna tuhumta kansu da gazawa, to malam, mu gazawa za mu ce koko mun ƙi? Mun ƙi. Eh, akwai gazawa, akwai kuma abin da ka ƙi ne. To mu namu mun ƙi ne. To kaji, a nan masallacin yanzu ba mu fi 100 ba. Eh, sama da mutum 100, kuma ba wanda za a ce bai da waya. A cikin 100n nan ba a samun 10 da bai da waya. Eh, ni ma biyun ce. Ana in za ka yi karatun gaskiya ka fito fili ka yi shi. To jama'a, idan muna iya sayan waya, dole za mu iya sayan kati. Haka ne? Duk mai iya sayan katin ₦100 a rana zai iya ba addini ₦100 in ya ga dama. Ana gane waye? Ka san akwai wani karatu na shaidan daga shaidanu. Karatu ne na shaidan daga shaidanu. Ai su malaman ne, ko an ba su kuɗin ma da ka ba da taimako sai malaman su cinye. Shi yasa za ga malaman suna yin muka muka, suna kaza kaza. Ko ba haka kita ba? Karatu ne na shaidan daga shaidanu. Dama kai ɗin ƙarya kake, ba addinin kake so ka taimaka ba. Idan addinin kake so ka taimaka, in ka ba liman kuɗin fanka zai cinye, zo ka siyo fanka ka makala. Ko sai liman ya sayar kai kasuwa saboda shine shugaban matalauta ko shugaban matsiyata ma zan ce. Eh, za a haka? Ka zo ka sai fanka ka liƙa saboda kada liman ya cinye. To kaji, idan shimfiɗa za ka sa, zo ka shimfiɗa. Liman zai ce ku tashi, ya naɗa shimfiɗa ya kai kasuwa ya sayar. Ka zo ka yi aikin da kanka ban ko ka fi ƙarfin kai wa Allah aiki. Kai ka fi ƙarfin kai wa Allah aiki ne? Waye kai? Zo kai wa Allah aikin da kanka. He, ai ka san ni ban da lokaci. Malam, zazzaɓi in Allah ya sa maka sai ka zauna ka yi zazzaɓin. Ko za ka ba wani ka ce maka? To wanda yake iya ɗora ma zazzaɓi shine ka fi ƙarfin kai mara aiki. Duk wanda ka je yana cewa malamai suna cinye kuɗi, bai niyyar taimakon addini ba ne. Kawai hanya ce ta cin mutuncin malamai wanda fitsararru suke bi. Malamai ba suna cinye kuɗin addini ba ne. Eh, wani sai ya kalli rigar jikin malami, ƙila ko bashi ya ci. Wallahi jama'a, rigar wuyansa ƙila bashi ya ci.
Malam, Allah ya yafe mu.
Allah shiga ta mala.
Wato wata mata ta yi wani abu kwanan nan, biyar biyar ce.
Na'am.
Ta ba da kuɗi, kuɗin masu yawa, ta roki Allah, ta ce don Allah don Annabi taimako ta ba, amma don Allah don girman Allah ka a gaya wa.
Allah sarki.
Kuma wallahi kuɗin masu yawa ne, kuma wallahi biyar biyar ce.
Allahu akbar. Ai su da gaske suke. Ai sharri.
Kuɗin masu yawa wallahi. Ta roki Allah don Allah don Annabi ka a gaya.
Sharri. Ka a gaya wa kowa saboda ikhlas.
Wallahi ka a gaya.
Wallahi sharri sai mutanenmu. Ana ganewa? Wallahi jama'a, wa'yancan suna taimakon addini, ba su fahimci musulunci yadda muka fahimta ba, kuma ba su fahimci munafunci yadda muka fahimta ba. Mun fi su ƙwarewa. Shi ko ba gane ba? Eh? Malam, wani abu lalurar karatu yakan sa ka faɗe shi, kuma Allah hakimu ne. Malam, mun zauna wani mitin da wani ɗan boko, ko ka ce group na 'yan boko. Wannan duka ba da wai an wuce sati 2 ko 3. Aƙalla dai ka ina jin cikinsu wasu ma a gabana suka yi aure. Ka san auren 'yan boko a latti yake yi. Wasu ko sadda na san su ba su da 'ya'ya, a gabana suka haifi 'ya'yan. Wasunsu ina musu karatu har yaran wasu sun gama jami'a. Ai kaga shekarun da yawa ko? Mu ɗauka 15 don kan mu ɗiba da yawa. Yanzu duk wanda ya shekara 15 yana karantar da kai da 'ya'yanka da matanka, ya za ka kalle shi? Ana fahimta? To ɗaya daga cikin malamai wanda yake da ita a kusa, shi baya nan. Sai wannan mutum i buɗe baki yana cewa kai ne ka kashe makarantar nan.
Kalma da kalma, kalma da kalma, kai ne ka kashe makarantar nan. Wancan yana cewa inda ina nan da an yi ta takari. Wanda kaɗai ya san mutuncin masu mutunci, ai sai ɗan mutunci. Eh? Ko ba haka ba? Tun da shi haka ya gani a iya shekarun nan, sai ka batta a cewa kai ɗin ne laifinka ne. Wai a zo mutum a yi jarabawa a islamiyya, yaronka ya zo na uku ko na biyar, sai kana ganin malami ne ya sa yaronka bai ci jarabawa ba. Malamin addini shi ya kada ɗanka jarabawa, amma kai akwai mutumin banza. Malami shi zai kada ɗanka, kuma jarabawa da za a ce malamin tauhidi ya kawo marks ɗinsa, malamin ƙur'ani ya kawo nashi, malamin hadisi ya kawo nashi, lokacin da ake tattara mark an san wanda zai na ɗaya? Sai an gama tattarawa sai a gano ɗan wane ne ya na ɗaya, ba ɗanka ba. Yanzu kenan laifin wani malami ne ko shugaban makarantar? Tambaya a nan shine, a makarantar boko idan ana tara marks, ai malamin mathematics daban ko na English daban, na kaza daban. Idan kowa i kawo makin ɗinsa aka haɗa, su malaman ba su san wanda zai na ɗaya ba sai an gama haɗa makin, dan bai san abin da ya ci a wuri kaza ba. Shi dai ya kawo nashi, wane ma ya kawo nashi. Idan aka wayi gari ɗanka ne na 10, shin za ka tattara malaman nan na boko ka ci musu mutunci? Zai yiwu? Saboda ɗanka bai na ɗaya ba? To fa wannan yana daga cikin dalili. Sannan ga tuhuma, shekai malamin nan daga ganinka albashi biyu kake karɓa, kana koyarwa nan kana karɓan albashi, kana koyarwa a wani wuri kana karɓan albashi. Dan boko, dan boko, malam dan boko ya samu matsalar tarbiyya, illa man rahimahumullahu, sai wanda Allah ya ji kansu, yan kaɗan ne. Amma mu'uzami yan boko sun samu matsalar tarbiyya, ba sa ganin sauran mutane da kima sam. Shi yasa in kai boko kaɗai ba addini sai ka ga mutum kaman talatalo. Ana ganewa? Boko kaɗai ba addini, mutum zai zama tamkar talatalo, bakinsa ba control, abin da ya ga dama yake yi. Haka suke. Kuma ga ƙoƙarin cin mutuncin malamai sai ɗan boko. Da ke su ma malaman akwai nasu, za mu biyo ta kansu wata ran. Ga kuma su 'yan boko da sharri, ga su da son kifa ciki kan addini. Malam, babu wata makaranta a garin nan, babu wani masallaci a garin nan face 'yan boko sun kifa ciki a kai. Su ke so su tafiyar da shi, kuma a tsarin boko. Kai ka ce musulunci bai da tsari, sai sun zo sun kawo nasu. Kuma cutar da suke wa 'yan addini, tsoffin 'yan boko yadda suke cuta addini ba kaɗan ba ne. Me cuta addini? Gwamnati ta gaji da kai ta maka ritaya, shine za ka dawo wajen Allah ka rabe? Eh? Wadda ke baka kuɗi ma ta ma ritaya ta gaji da kai, ta san ka gaji. Gwamnati malam da sun zo sai addini ya tsaya wuri ɗaya. Allah ya sauwaƙe. Wallahi jama'a, wannan tafiya ta mu akwai gyara. Addinin ba san ba haka yake ba. Shi yasa har gobe ina bakin cikin a ɗauko mutum da bai san addini ba a danƙa mai tafiyawa addini. Abin yana bani bakin ciki, saboda na tabbatar sai ya kashe addini, sai ya kai gwiwarsa ƙasa. A zo a tadda makaranta da malami 20, rana ɗaya ɗan boko tarwatsa ta. Ana ganewa? Malami 20 duk ba su iya ba, ki kore su ya sa bakansi bakansi, ya ɗauki ɗan Kala Kato, ya ɗauki ɗan shi'a, ba abin da ya damai. Allah ta'ala ya sa a gyara. Mafi yawan abin da yake samun mu daga mu ne. To bayan ya faɗi haka sai karanta wannan aya, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata masifa da ta same ku, hannayenku suka janyo, ku ne dalilinta, cutar ku ce ta janyo, rashin gaskiyarku, ha'inci, munafunci, hasada, babakere. Kai malam, duk wayannan halinmu ne. Eh, to kaji Wa ya'fu an kathir, don ma Allah yana yafe da yawa. To kaji wannan addinin da kake gani malam, in dai ba don Allah yake riƙe da shi ba, da tuni ya riga ya ƙare. Ana ganewa? Ba mu iya bashi lokacinmu, ba mu iya bashi dukiya sam. A dunkule kuɗi a bayar sai bai rabi. An fahimta ai? Sai bai rabi. Mutum ɗaya na iya zuwa ga masallacin ne ya ce a mai kaza, amma mu mutanenmu sai ɗaiɗai ku ana samu nadir, nadir jiddan, wan nadiru la yuqasu, wan nadiru la yuqas. Mutanenmu ba su san taimakon addini, kai ko taimakon ƴan uwansu ba su yi. Yanzu waɗancan da su aka ba gwamnatin a hannunsu, kai ko yanzu ma sun fi morar gwamnatin nan waɗancan ba mutan yamma, an gane? Ko yanzu sun fi amfana, ba su ke jagorancin ba, riƙon wurare aka ba su, amma sun iya amfani da abin da aka ba su wajen amfanar kansu da 'yan uwansu. Wanda koyi haka ai bai yi zalunci ba. Mutumin da ya taimaki 'yan uwansa ba, mutumin da aka ba shi mukami ya matsa aka gama yin hanya da ta je garinsu, e ko da bai yi hanyar garin mai gidansa ba, inda ya hanyar garinsu ai yayi daidai, inda ai yana kallon shi wanda ya bashi ko wanda ya sa shi bai ganin shi ba yana kallon sa ba. In sa ka aiki ka gyara ƙofar ɗakin ka ƙyale ƙofar ɗaki na da sunan wani abu wasu lobiyo. Malam, haba jama'a, yanzu mutanen nan a damƙa musu ƙasan nan, ai ga dai wancan, kar in kira suna, lokacin Obasanjo, ai malam ya ɗanɗana mana abin da ya ɗanɗana mana. Bala'in ɗayan ne fa yasa aka manta da na wancan. Duk abin da ke mana amfani sai da ya kai mu ƙasa. Kowa ya san an yi haka. Ya sai da ya karya mu, tsuntsaye ma da muke kiyo sai da ya kashe su. He mura tsuntsaye a arewa kadai, mura tsuntsaye haka yi mana kaca-kaca. To amma ina mutanenmu, madadin a ce to mu ma bari juyi ya juya, in abin ya zo hannunmu mu ba za mu cuci kowa ba, amma fa za mu amfanar da al'ummanmu ta ɗan ɗaga, ko da a yi ta ba bashi ne. Ko haka ga ba a yi haka ba, ba a yi ba sam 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 sam. Ka tambaya gaba ɗaya, hada masu da'awa addini, su nuna maka inda suka taimaki addini. Wannan ƙalubale ina jin daɗin yinsa ƙwarai. Na wancan mai cewa gaba gaɗi ba, wannan ƙalubale gaba gaɗi nake yin shi. Mutum ya nuna ma inda ya musulunci amfani. Ana ganewa? Ka ce da Allah wane kaza, tun da kuka zo wannan gwamnati yaranmu nawa kuka kai su suka karanto chemical engineering, mechanical engineering, kaza kaza engineering, mutum nawa kuka fidda waje? A nan gida mutum nawa kuka tagaza gaba? Da ina karantawa wani dan majalisa ya yi ƙoƙari ya raba wa yaran mu keke napep, wasu kuma ya ba su kuɗi. Yanzu ka ɗauki 500,000 ko miliyan ka miƙa mutum, ai aure zai ƙara. Ka nemi yara masu zuciya ta tafiya karatu, a biya kuɗin karatun har su gama su dawo, su zo ana gwagwarmaya da su a ƙasar. Ka ga masu gina jama'a. Amma ka ɗauki kawai ɗan duniya ka miƙa mata 500,000 ya kama sha tale-tale abinsa. Shi ne matsalar mu. Eh, miƙawa mutum kuɗi kuma shi kaɗai kake shugabanta. A yi abin da kowa zai amfana mana. Ni na yadda in aka duba ban da ɗa da ya cancanta ya je makaranta, a ɗauki ɗan wani, shi ma ɗana ne. An gane ai? A ce ana so wanda suka gama makaranta bana, in ban da wanda ya gama bana, wanda ya gama mai zai sa masa hasada, mai zai sa masa bakin ciki? Na san in an bashi bana, ni ma baɗi za a bani, ko ba haka ba? Amma ka raba mutane kuɗi kuma inda ka ba ba su da wata sifa, kawai dai 'yan bangan siyasa ka ne kake ba su kuɗi. Kuma a tara jama'a ce an yi, me kuke kiran shi, ko ni abin da kuke faɗi, empowerment ko empowerment? Kaji wani sharri. Allah ya gyara zukatan. Wallahi ya jama'a, tafiyar mu sai mun gyara ta. Wannan maganan na san ba ku jin daɗi, ni ma ba daɗin da ke ji ba, Amma dai maganin shawara ne a sha ana rintsa ido. Mutumin da yake rashin lafiya ya yarda ya mai da al'amari ga Allah cewa zunubin shi ya jawo masa har ya samu wannan matsala ɗin, kai da yawa ma in banda Allah ya yafe mishi bai san da zai samu kansa ba. Kaga wannan shine mai imani. To kaji duk abin da yake damun mu na mugun hali ba tsoron talauci ba ne? Eh? Duk wani mugun hali da muke ciki tsoron talauci ne. Kuma Allah ta'ala ya ba mu labarin wani gari ko wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha min kulli makani. Wannan aya ba Qur'ani take ba? Allah ya ba mu labarin gari wanda ke zaune lafiya. Najeriya ba lafiya muke zaune ba? In lokacin zafi yayi ba ƙofar gida muke shimfiɗa ba? Kaga mutane fululu, kowa a ƙofar gida a kwance, a kira asuba kowa ya shigar da kayan shi, ba haka muke kwanciya ba? Da daddare mutum zai tafiya daga nan har Kano har Maiduguri hankalinsa kwance. Amma yanzu da rana tsaka baka iya zuwa Kaduna sai ka yi ƙula'uzai, ka yi zikiri wanda ka tuna da wanda ka manta. Da ko ba haka ba ne? Tsaro ya gagara saboda mai abin ɗin asalan daga Allah ne, girgiza mu ɗin daga Allah ne. To kaji kwana 4 ko 5 a nan hanyar Kaduna nan sai an kwashe mutane. Abin ma ya zama kullum ake yi, kuma kilomita 160 ne kacal. In ma ka ɗauka daga Tafa bai wuce 130 ba, domin har Tafa ai gari kake. Inda za ka fara shiga Tafa sai abin nan daji sai ka wuce Tafa. In wannan hanya ka bi ana tsince mutane, ana tare mutane. Haka kawai kuna tafiya ku ruga ku shiga daji. Ko jiya na faɗi wannan a karatu, ko shekaran jiya ne, akwai radda muka je fa duka duka bayan magariba ne. Mu dai na ga gosulo a ɗan gaban Olam ɗin nan, iya ganin ka motoci, bayan ma can motoci ne. Wasu mutane ne suka tara hanya, kowa ya tsaya. Wace irin masifa ce wannan? Allah ya ba mu labarin garin da yake aminatan mutma'inna ya atiha rizquha min kulli makan. Abinci ga yanan ko ina ragadan, abincin yana zuwa cikin sauƙi daga ko ina. Fa kafarat bi an'umillahi, ai ko sai suka yi tawaye da ni'imomin nan da Allah ya musu, ni'imar zaman lafiya, ni'imar abinci, ni'imar kaza, ni'imar kaza. Fa azaqaha Allahu libasal khawfi, Allah ya fa musu riga tsoro, wal ju'i da yunwa. Yanzu babu mutumin, ba mutum ɗaya mai hankali wanda zai musun cewa cikin yunwa muke. Duk mai hankali ya san cikin yunwa ake. Abinci ga yanan a kasuwa, amma ka je ka taya. Ga yanan. Malam, wani abin idan aka faɗi kuɗin shi sai dai ka ce la ilaha illallah. Da an gaya ma kuɗin shi. Malam, ana cikin yunwa kuma ana cikin talauci da tsoro. To duka wannan Allah ya mana shine bima kanu yasna'una, saboda halinmu. Yanzu kowa ya koma gida ya je ya duba ya leƙa ya ga ina ne ya gaza sai ya gyara wajen tarbiyyar yara. Ina jin mun sha faɗin wannan a karatu. Yanzu ba 'ya'yanmu ba ne can muna karatu suna ihu. To malam, bari mu mutu kaga za su zo su yi karatun nan. Idan muka mutu ba za su yi karatun nan ba. Lokacin da ake karatun ba mu nuna musu karatun na da daraja ba. Ana fahimta? Mu gaya wa kanmu gaskiya tun kafin mu bingiri. Ai 'ya'yanmu ne, ko ba haka ba? Ko waɗancan masu maganan muna ji 'ya'yan arna ne? 'Ya'yanmu ne ko? To duk ɗan da ka gani ɗanka ne, kamo shi ka shigo da shi masallaci. Kai in ta kama ɗan ba shi biskit ɗin 10, ce zauna a gama karatu har biskit zan sai maka. Amma mun yi haka? To sai kuma mu mutu su ce a da iyayenmu nan suke karatu, kai ku zo inna alhamdulillah. Sai yiwu. Bahaushe ce ba a fafe gora. ‘Ya'yanmu ne kuma. Wa hadha Abu Darda yusibuhu al-marad, shi ma dai Abu Darda ciwo ya kama shi. Wa yadkhulu alaihi ashabuhu liyauduhu, aka shigo duba shi ko wa yaqulu lahu, suka ce da shi ayu shay'in tashtaki, ya kai Abu Darda me ke ma ciwo?
Me ke damunka? Fa yaqulu dhunubi. Yanzu ba ciwon kai ba ne, ba ciwon baya ba, ba koda bace, ba tumbi ba, matsala ta yanzu shine zunubi. Me ke damunka? Yace zunubi. Mala, mu fa akwai masu ganin ba su da zunubi cikin mu. Eh, mutum gani yake kawai da ya mutu sai aljanna. Ba da Ahlus sunna ba ne dan izala, a yana mutuwa sai aljanna. A to misali wanda ya makabarta ya sa mata suna Firdausi saboda tsarkake kai, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqi. Makabarta wai Firdausi, unzur ila hada miskin. Kaga ɗaya makabartar da ba ta yan izala ba, ita jahannama kenan. Shine mafhumul mukhalafa. Ko in dai naka Firdausi ne kuma kayi ne dan ka kishiyanci ɗayar, to ɗayar mece ce? Ko saƙara ko sa'ira. Don Allah ɗauko aikin sahabin da yake koma bayan su gaba ɗaya a aiki, a ɗauko aikin shi, a ɗauko aikin waliyin mu a gwada. Na ba gane maganar ba. Wanda yake na ƙarshen su, mu kuma wanda yake waliyin cikin mu, a gwada aikin a gani. Za ga kamar hannun riga ne ma, kamar ma ba addini ɗaya suke ba. Amma idan an faɗa mana ba mu yarda, wani fada za a zo ana wa'azi, misali a kira sunan izala a wa'azin, shi fa ya za a ce izala ta yi kuskure? Malam, sai ana ƙwanƙwasan mu, ana gaya mana mun yi ba daidai ba, wuri kaza ba daidai ba, da haka za mu gyara mu zama muminai mutanen kirki. Amma idan aka zo ana ta yaba mana, ana ta yaba mana, ana to ƙarshe lalacewa za mu yi. Ana ganewa? Ni dai tun da na tashi a makaranta ban taɓa jin ana cewa kun yi kaza ba kun yi daidai. Sai dai in gona aka je an tashi, to jama'a sannun ku Allah ya karɓa mana. Iyakar kalma kenan, sannun ku Allah ya karɓa mana, Allah ka sa mun yi domin ka. Mutum ya wuni noma, daga shi sai ɗan biredi ko ɗan kuli-kuli da ruwan rafi, amma ana cewa Allah ya sa mun yi dan Allah. Kaga har yanzu an gama yake ma wa'azi ake maka, Allah ya sa don Allah muka yi. To kullum in dai ana so a yi kirki sai an koma ana zargin kai da gazawa. In ko ana ganin cewa mu ɗin nan aljanna salamu alaikum, kamar yadda dai suke faɗa wa wuce ya ce aljanna salamu alaikum. To in dai haka kake gani, wallahi ƙarshe mutum ikari a wuta bai sani ba. Ƙarshe duk abin da kai, wani sahabi ne yake cewa da ya san Allah ya karɓi aikinsa ɗaya, da yana da tabbas Allah ya karɓi aikinsa ɗaya, da ba haka ba, aiki ɗaya da yana da tabbas an karɓa. Kaga bai da tabbas. Ni da kai ne muke da tabbas an karɓa aikinmu. Sai muna wa kanmu faɗa, sai muna gaya wa junanmu gaskiya, sai mun mai da kanmu makaranta. Ana ganewa? To mu je. Ya ce zunubi na, su ce ayyu shay'in tashtahi, yanzu me kake son ka ci? A kawo min kaza, a kawo min kaza, ko? Ce a'a, aljanna. In dai kuna da aljanna ku bani. A dai wannan kwanciya tawa ba abin da nake marmari sai aljanna. To kaji. Amma mu fa muna ganin ma mun tsallake, wanda kuma aka ce fala ya amanu makarallahi illa man illa alqaumul kafirun al khasirun. Yawwa, sai waɗanda suke asararru su ne suke amincewa da me? Da damkar Ubangiji. Wa hadhihi Asma bintu Abi Bakarin kanat tasda'u fatada'u yadaha ala ra'siha. Asma yar wajen Abubakar, kai yana ciwo, haka ta ɗau hannunta ta ɗora a kai. Wata ƙulu tana cewa bi zambi, wallahi wannan tsananin ciwon kan zunubi na ne Allah ke gasa mani dan ya yafe man tun a nan mu warware. An gane ai malam, wanda ya san Allah ya huta. Ciwon kai take mai tsanani, ta ɗau hannunta ta ɗora. Wannan ciwon kai bai same ni ba sai da zunubi na. Ta yadda ciwon kan nan Allah ya ɗoro, kuma ta yadda Allah ta wa laifi, ta yadda ita mai laifi ce. Kai ka yadda mai laifi ne kai? Wali ne kai, wali kowa gaba yaran kai daɗi. Mutum yana ganin kansa ɗan aljanna. Asma'u ‘yar Abubakar, wanda babu wani mutum ɗaya gidan Abubakar face yawa annabi hidima.
Ba ita bace za ta ne kai ne zaninta mai kyau ta kama ta yaga don ta kulle wa annabi abinci. Eh, tarihi ya ɗauka, ya ɗau hoton wannan waƙi'a. Ma'abuciyar gyale guda biyu, ko wannan kaɗai bai ishe ta alfahari ba filin alkiyama. To amma tana cewa zunubi na he wa ma yaghfiruhu Allahu akthar, abinda Allah ya yafe shi yafi yawa. Eh, to daga ƙarshe mu je na gaba ko? A wato ana fatuhum wastila imani fi qulubihim. Me yake cewa? Kishi da yadda imani ke girmama a zuciyarsu. Su sahabbai ana renon imani ne ya girma ya ɗaga a cikin zuciya. Ga kishi, ai an san kishi, ba wa kishin mata ba yawa, shi ma hada wato kishin matanmu shi ma abu ne mai kyau, amma kishin da ake magana nan kishin mai addini, kishin addini. Qala Abul Hasani an-Nadawi wa ka'anna hadha al-iman billahi rafa'a ra'sahum aliyan. Kai ka ce wannan imanin da suka yi da Allah shine ya ɗaga kansu sama, ba su ganin kowa sai Allah. Allah ne kawai gabansu. Rafa'a ra'sahum aliyan. Eh, malam wanda ya yarda da Allah ba barazanar da za ka yi masa. Eh, inda ya yarda da Allah. Yanzu ka ɗauko ɗan izalar da da ɗan izalar yanzu, wa ya fi imani saboda Allah? Eh, ɗan izalar da fa yana sai da rigar shi je wa'azi, rigarsa zai sayar ko ya biya kuɗin mota ya je wa'azi. Idan aka zo wa'azi garinmu, mutum ya ta fito da abinci ko da abincinsa zai kare, ba za a ji yunwa ba har a tafi. Amma yanzu ana wa'azin izala ƙofa gidan mutum ya ki fitowa. Wa aqama safa ta unuqihim, wannan imani shine ya daga wato zanen wuyansu, yanayin abin tsawon wuyansu. Falan tanhani li ghairillahi abadan, ba yadda za a yi tsawon wuyan sahabbai ya duka ma wani Allah. Eh, kenan babu bambadanci, ba fada. Sahabi baya fada, sahabi baya bambadanci. Ina jin da wuya mu gane maganar nan yadda ya kamata mu gane ta, da wuya. Fada da bambadanci ba dai sahabi ba. Ai ka duba wanda aka aika fada sarki Kisra ko? Ya je ya tadda an yi shimfiɗa, ya riƙa cakale abin nan, yana cake shi, yana hudawa. Datti yake gani wannan, an cika wuri da datti kawai. An cika fada da datti, ba komi a nan. A lokacin da kake burge 'yan duniya da duniyarka, a lokacin ne waɗanda suke mutanen Allah suke tausaya maka. An gane magana? Mutanen Allah idan sun ganka duniya ta dabaibaye ka, tausayinka suke ji, suna roƙon Allah ya tsamo ka. Ba sa sha'awar ka, tausayinka suke. Kana burge 'yan duniya ne da duniyarka, amma ba mutanen Allah ba. Don haka wuyansu baya karkatawa ya duka ma wani Allah, lali malikin jabbarin, ko wani sarki mai jin kansa, wala li habarin min al ahbari, ko wani malamin arna mai jin kansa. Duk wanda ya zo a tsaye zai gansu. Ana ganewa? Kowa ya zo zai gansu dangas. Haka suke. Malam an yi mazaje sun wuce, gashi dai muna gani a tarihi. Wala li ra'isin diniyin wala duniyawiyin, ko wani shugaba na addini ko wani shugaba na me na duniya, ba sa lankwasa mai kai, ba sa mai fada ko bambadanci. Ashe ka ga maganan bambadanci don a saka a mimbarin wa'azi bai taso ba. In an ga ka dace an kira ka fa ni'ima, idan ba a ga ka dace ba an baka, Allah ya rufa maka asiri. Ƙarshe ma ka zo ka faɗi magana ta halak, za ta zama dalilin halakarka. Dan duk ba duk mai wa'azi ba ne yake tsira. Idan ba a ga ka cancanta ba, ya haƙuri, Tsaya inda Allah ya tsaida ka. Ana ganewa? Da yawa za a yi tafiya a ce ba za a da wani ba, sai iji labarin sun yi haɗari sun mutu. Ko? In kai haƙuri inda Allah ya aje ka huta, ka zauna lafiya. Ma yanzu ina malamai suna bambaɗanci a riƙa tafiya da su a gwamnati. Kuna ganewa? Malami zai yi nan ya tasha tale-tale a dai ɗauke shi a gwamnati ana tafiya da shi. Ce akwai wasu malamai su ne gwamnati ta ɗauka a matsayin advisors. Kaga wannan advisor? Advisor da gwamnatoci ke ɗaukan malamai, ko da muna kallon alherinsa, malam sharrinsa ya fi yawa. Ana ganewa? Kai dai baka isa ɗan demokaradiyya ba ya ɗau advice ɗinka, tunda baka cewa ai shari'a yi. Eh? Kawai ya sa ka ne hoto, a matsayin hoto. Da an yi magana, ce a'a ai mu muna ma da malamai advisors don a san muna tafiya da masu addini, mu na Allah ne. Allahu akbar. Ko ba haka ba? Amma wannan malamin kawai allowance ake bashi. Wani shugaban izala, Allah ya ji kanshi ba dan ya mutu ba, wallahi shi yake gaya mu wanda ya ce yayi nadama, shi ma advisor aka bashi, shugaba ne sosai na ƙungiya, aka bashi advisor. Ce wallahi idan aka ma je za a yi meeting, zuwa ake aje shi a ɗaki a bashi ruwan sanyi. Malam yan demokaradiyya, haba malam. Ya ce wata rana zai je gurin shi ma yana tambayan kansa ya rasa abin da ya kawo shi, abin ma da ya kawo shi wurin nan, don nan bai daidai da wurinsa ba. Yan daudu su zo a saurare su, yan kaza su zo, yan kiɗa a saurare su, yan rawa su zo a saurare su, yan kaza. Shi kawai zuwa yake zauna in dai wata ya ƙare dan ji dil dan abin da aka bashi da kokon safe. Ya zo ana honorable advisor. Dan duniya, ibari duniya su ta dawo hannunka. Haba malam, ina jin baka yi karatun dan duniya ba. Eh, to kaji. Wa mala qulubahum wa uyunahum bi kibriya illahi ta'ala wa izmatihi. Abinda ya cika zuciyarsu da idanunsu shine girman Allah ta'ala. Fahanat wujuhul khalqi, duk wata fiska a duniya sai ta zama ƙasa a gurinsu. Wa zakarufi duniya, da wani kyale-kyalen duniya, wa mazahirul azamati wal fakhama, da wani abin nan na girma, wata alaman girma da wani alama alfahari, duk sai ya zama ƙarami, ba sa ganin wani girman mutum. Fa idza nazaru ila muluki wa hashamatum, idan suka dubi sarakuna da daular da suke ciki, wa ma hum fihi min tarafin, da abin da suke ciki na jin daɗi, wa zinatin da ƙawa, wa ka'annahum yanzuruna ila suwari duman, kamar suna kallon hoton yan bebi kada kusiyat malabisal insani, an sa mata kayan mutum. Duk yadda aka sa ma yan bebi kayan mutum tana zama mutum. To suna ka annahum yanzuruna ila duman, kamar suna kallon yan bebi an sa mata kayan mutum. Idan aka sami yan bebi a sa mata kayan mutum ko a ɗauka ta juyawa, amma tana ƙarshe za a yadda an san ba mai ba. To haka suke kallon yan duniya tsirara, in muku mai baro-baro, haka suke kallon su. Wato idan Allah ya taimake ka, ka san Allah kuma ka riƙe Allah, ba abin da zai tada hankalinka. An samu daga Abi Musa, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce a taina ilan Najashi, wata rana mun je wajen Najashi, sarkin ina? Habasha. Lokacin Habasha ce super power fa a wannan yankin. Mun je wajensa, huwa jalisun fi majalisihi, yana zaune a ainihin majalisarsa, Amru dan As a gefen dama, Ammara a gefen hagu. Waɗanda abin nan kun san kisar Qurayshawa suka tura a je a dawo da sahabbai ko? Ban so in kawo kisar. Wannan na daman sarki, wannan na hagu. Wal qissisiyuna julusun samitina, su ko ga malamai zaune suna saurare. Wa qad qala lahu, haka ne ko? Amrun wa Ammara, Amru da Ammara sun riga sun ce innahum la yasjuduna laka. Yalla bai da yadda za ka yi ba za su duka maka ba fa, yan girman kai ne musulman nan. Kamar yanzu a je a gaya ma wani sarki ya ce yan izala fa ba sa gaida mutane, ba su dukawa su gaida mutane, ba ka ke cewa ba? Yalla bai bari ka gani su shigo, za ka ga ba su dukawa. Kai malam, yan izala farko sun sha wahala, ba inda ba a kai gulmarsu ba a fadojin da ake da su a arewa, wulakanci iri-iri, kafin su zo an riga an soke su, ce za ka ga ba su da kunya. Duk ba ka ake faɗi ba.
To mu je. Yalla bai, idan sun shigo ba za su duka maka ba. Ya ce falan manta haina, a lokacin da muka isa fada, badarana man indahu min alqissisiyin. An gani? Eh, haka ne? Ya kamata ya zama badarana, waɗanda ke wurin suka yi mana gaggawa, ana ganewa, suka yi mubadaran mu kenan, su malamai war ruhban da 'yan bauta, anisjudu lil malik, ku yi wa sarki sujada. Faƙala Jafar, sai Jafar ya ce la nasjudu illa lillah. Malam, nan take za a ce a cire kan mutum fa. Kamar yanzu ka zo ka ga mutane da bindigu, a ce faɗi ka gaida yalla bai, ka ce ina, ba ni faɗuwa sai ga Allah. Wallahi yanzu wani malami na iya baka fatawa ya ce lalura ce, in ka je ɗin ka faɗin. Yanzu fa an waye gari malamai sun ƙi fatawa cewa durƙusa masandan majalisa kafirci ne, duk an tafi a lalura ne, kuma malamai ke ba su fatawa, amma sai ranar lahira shi i tsallake malami ya tafi wuta, saboda shi ba a akhiratahu bi duniya gairihi. Ko ba haka ba? Yanzu musulmai sun fi yawa a majalisa, musulman Yarbawa da na arewa, ko ba haka ba? Daga yau mun sa doka ba durƙusa masanda, saboda bai da amfanin da yake bamu, bai canja wani abu, kuma ma ya saba ma haƙƙin ɗan adam domin ya saba ma addinin wasu. Ko ba haka ba ne? Malamai su ba su fatawa kada ku yadda. Sai yanzu wani in ya ji wannan zai ce to kaga in zafin kai, tabbas dan zafin kai ne, ga ma da Jafar dan Abu Talib nake koyi irin zafin kansa da ya ce la nasjudu illa lillahi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.